Baya gafartawa ga duk wanda ya yi shirka da shi, amma yana gafartawa ga me? Ga wanda ya so, ga abin da bai kai shirka ba. Kaga wannan hadisin tamkar yayi daidai da wannan aya, saboda duk aikin da kake wa Allah na sabo, ma damar aikinka bai kai matakin yin shirka da Allah ba, idan Allah ya ga dama zai iya gafarta maka. Idan an tashi alkiyama za a kira wani bawa, Allah maɗaukin sarki zai kira bawa daga cikin bayinsa ya sanya shamuki tsakanin shi da al'umma. Bawan nan zai zo ya tsuguna a gaban mahalicin shi. Mahalicci yana zano ma bawa, ba ni ne na halice ka ba? Ce Allah kai ne ka halice ni. Ba ni ne nake baka lafiya ba? Ba ni ne nake baka abin da kake ci ba? Ba ni ne nake baka abin da nake sha ba? Dan adam yana ta faɗin duk abin da Allah ya faɗa mishi, yana lalle Allah kai ne ka bani. Sai a dawo wajen laifuffukan shi, ba ni ne nace ka bar kaza ba, ka je kana yi? Ce lalle Allah haka ne. Ba ni ne nace a bar kaza ba, ka je kana yi? Dan adam ana lissaho mishi laifuffukan da yake yi har sai ya kai matakin shi abin da ɗaya yake so a yanke mishi hukunci, ya ji sakamako, a ce je gidan wuta. Sai Allah ya ce masa to je, a cikin rahamata da tausayina na gafarta maka, na shigar da kai gidan aljanna.